Har yanzu dai ana ci gaba da samun matasa a jamhuriyar Nijar na ci gaba da fitowa suna bayyana ra'ayoyinsu akan wannan balahira da ke faruwa tsakanin wasu tsirarin 'yan Najeriya da ma 'yan jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke ganin wannan matashin a cikin wannan bidiyon, ya wallafa bidiyon ne a shafinsa na sada zumuntar TikTok. Matashin mai suna Hamza Hamza ya kira Habibullahi da munafiki, inda ya zarge shi da cewa shine munafiki mai rura wutar gaba tsakanin Najeriya da Nijar, inda ya ƙara da cewa tun da fari ai Habibullahi ne ya fito tare da kiran 'yan Najeriya da cewa su 'yan kidnapping ne kuma 'yan Boko Haram masu sace-sace, inda ya tunzura 'yan samarin Nijar, inda samarin Nijar suka tunzura tare da shan alwashin cewa to duk ranar da suka ƙara ganin ɗan Najeriya ya shigo musu jamhuriyar Nijar da nufin yin wasan sallah ko kuma makamancin haka, to wallahi sai sun wuce takaicinsu a kansa, tunda dai abin ya koma 'yar haka. Sai kuma daga baya aka jiyo Habibullahi a cikin wani faifan bidiyo yana cewa ya kamata 'yan Nijar su hankalta, domin 'yan Najeriya nan da suke cewa za su doka ko kuma za su yi musu rashin mutunci, 'yan Najeriya nan su suke saida musu da siminti, su kuma suke saida musu da atamfofin da iyayensu suke ɗaurawa, sannan su suke taimakon su da wasu abubuwan more rayuwa da dai sauran kalaman da ya yi a cikin bidiyon da ya wallafa, lamarin da ya tunzura waɗansu daga cikin 'yan jamhuriyar Nijar ɗin, inda suka fito suka rinƙa maida wa Habibullahi martani tare da cewa wannan kalaman sun yi tsauri, inda suka rinƙa alaƙanta kalaman da cin fuska a gare su. Habibullahi dai ya sake sakin wani bidiyon tare da haƙurƙurtar da 'yan Nijar, musamman ma waɗanda suka yi wa kalamansa mummunan fassara. Sai dai waɗansu har yanzu ba su gamsu da wannan bidiyon da Habibullahi ya fito na ba su haƙuri ba, suna da yi ci gaba da sakin faifan bidiyo. A cikin 'yan Nijar ɗin dai akwai waɗanda suke ƙaunar a zauna lafiya tare da rungumar haƙuri, a zauna uwa ɗaya uba ɗaya kamar yadda muke tun fil azal, inda suke ankarar da mutane cewa mu fa 'yan uwan juna ne, kar mu yadda waɗansu tsiraru kuma shashashu daga cikinmu su haɗa mu. Sannan kuma suka kira da a zauna lafiya. Waɗansu daga cikin mawaƙan Najeriya irin su Auta Waziri da Adam A. Zango da sauran waɗansu fitattun mawaƙa suna ci gaba da wallafe-wallafe tare da haƙurƙurtar da 'yan jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma 'yan jamhuriyar Nijar ɗin har yanzu ana ci gaba da samun matasan da ke fitowa tare da shan alwashin cewa su fa ko ana ha maza ha mata, muddin suka ga ɗan Najeriya a cikin Nijar ya zo yin wasan bikin sallah, to fa sai sun ɗauki mataki a kansa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan abu da yake ta faruwa a shafukan sada zumunta a tsakanin matasa. Shin kuna ganin wannan abun zai haifar da ɗa mai ido tsakanin Nijar da Najeriya? Shin kuna ganin wannan ita ce hanyar da za a bi wajen magance wannan rikici? Shin kuna ganin wannan abun alheri ne a tsakaninmu? Ubangiji Allah, muna roƙonka ka yayyafa wannan abun ruwa, ka kawo ƙarshen shi, ka haɗa kawunan mu, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.